والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا الماضري والتعد بنظرة تأتي لنا بالزفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu ci gaba da karanta ɗaya daga cikin waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin hadisin nan na Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadisi Rasuli, ko kuma wannan littafi wanda za mu tashi a kansa a yau, littafin da yake karantar da mu sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine littafin Nurul Yaqin. Yau muna wannan Juma'a wacce take 16 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 11 ga watan 11 miladiya 2022. Shi tarihi na manzo Allah da karanta sirarsa ita ce madubi babba a rayuwar dukkanin wani musulmi wanda zai duba cikin rayuwar manzo Allah kuma ya yi izina ya tafakkuri domin ya samu darussan da za su zama alhairi a gare shi a rayuwar duniya da kuma a rayuwar lahira. Allah ya ba mu fahimta cikin tarihin manzo Allah da kuma kwaikwaita aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora al'ummarsa a kai. Idan masu bibiyan mu ba su manta ba, a cikin wannan littafi mun kwana a shafi na 120 daidai cikin shekara ta hudun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, wanda dukkanin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a rubuce take. Duk abubuwan da suka afko masana sun rubuta tun daga sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in da kuma malamai, musamman malaman sira, sun fito da darussa daban-daban saboda su zama fitila ga dukkanin musulmi mumini. Annabi alaihi salatu wassalamu, kamar yadda muke faɗa dai kullum, ya gamu da ƙalubale a rayuwarsa, zamansa na Makka da kuma zamansa na Madina sallallahu alaihi wasallam. Zaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka, ƙalubalen da ya gamu da shi waɗanda suke kafirai mushrikai baƙaƙen arna kenan. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga haƙuri tunda aka aiko shi a matsayinsa manzo, shekara 13 a Makka yana haƙuri da jafa'i da wautar kafirai. Lokacin da ya yi hijira ya koma Madina, kamar abin zai lafa, duk da dai nasarori ne zuwansa Madina sallallahu ta'ala alaihi wasallama, amma ya gamu da waɗanda suke wato wasu jinsin mutane kala biyu, wanda su ne ahalul kitabi, musamman Yahudawa masu tsananta zazzafar gaba ga janabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da addininsa, da kuma wasu mutane waɗanda su matsorata sunansu, su ne munafukai. Su ba kafirai ba ne a zahiri, amma kuma ba muminai ba ne a baɗini. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudara wato ga muminai kuma suna yaudara kansu, dan Allah ba za a yaudare shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamu da wannan ƙalubale na munafukai a Madina da kuma Yahudawan Madina da kuma farmaki wanda baƙaƙen kafirai suke so su tumɓuke lamarin addinin musulunci. Shi ko Allah ya yi alƙawarin cika wannan alƙawari na addini ko da kafirai ba sa so. To wannan ƙalubale da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya game da shi shine abin da ake tattaunawa da mu a cikin waɗannan shekaru. Muna ƙarshen wannan shekara ta huɗu. A gazawatu Badar al-akhira za mu karanta, wato yaƙin nan na Badar, Badar na ƙarshe, domin akwai Badar al'ula, Badar na farko wanda aka yi shi a shekara ta biyu, da kuma Badar na tsakiya wanda shi Alƙur'ani ya ambata a cikin, wato a cikin nassi, walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Shi Badar na tsakiya kenan wanda aka samu nasarorin nan. To kuma sai Badar na ƙarshe, shi a cikin shekara ta huɗu ne aka yi Badar na ƙarshe. Amma da Badar na farko da Badar na biyu duk a cikin shekara ta biyu ce, amma Badar na ƙarshe shine a cikin shekara ta hudun manzon Allah. Yaya lamarin ya kasance a maganar wannan Badar na ƙarshe, kuma a cikin wannan littafi ƙarƙarewar abin da ya afku a cikin shekara ta huɗu, yaya lamarin yake? Bari ƴan uwa su biyo mu wanda suke bibiya nesa da kusa, musamman wanda suke kan shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya manhaja ta Facebook, ko shafin nan na M Aminu Mai Diwani TV manhaja ta Facebook, ko shafin nan na Faila TV mai Faila na manhaja ta Facebook, ko Ruhul Adab TV, ko Sahibul Faiza TV, ko kuma wanda suke bibiyan mu a YouTube na Amina A Faira mai Faira, ko kuma wanda suke bibiyan mu ta manhaja ta murya na WhatsApp. Ku bibiyo mu ku ji yadda al'amuran nan zai kasance na yaƙin Badar, Badar na ƙarshe. Yake cewa lamma a halla Sha'abanu, lokacin da watan Sha'aban ya kama na wannan shekara ta hudun zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, shekara ta huɗu kenan, wato hazal am kana mau'idu Abi Sufyana, sai ya zamana Abu Sufyana har yanzu dai bai yi ƙasa a gwiwa ba, a lokacin bai musulunta ba, domin shi Abu Sufyana bai musulunta ba sai a ranar fatahu Makka sannan ya musulunta. Kuma abin da darasin yake nuna mana, kai musulmi, kai mumini, idan kana ganin juriyarka kaman ka gaza, kana ganin ka gaji, to shi fa makiyinka baya gajiya a kowane lamari. Kai in kana ganin ka gaji daga abin da zai zama ci gaban addininka da ci gaban duniyarka, kana ganin ai ka gajiya, to makiyinka, wato kamar yadda Bahaushe yake cewa maciyinka baya ganin ramarka, to makiyinka ba zai gajiya ba. Su dai waɗannan kafirai ba su gajiya ba, suna ta ƙoƙarin sai sun ɗau fansa nasarar nan da aka yi a kansu a Badar, suna ganin sai sun ɗau fansa. Duk da a yaƙin Uhudu an samu waƙi'a wacce take nuna mana wani durusu wanda cewa kada mutum musulmi ya ce zai kauce wa umarnin manzon Allah, ya yi tsammanin akwai nasara cikin kauce wa umarnin manzon Allah. Kada mutum wato mumini ya zamana ya kauce wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsammanin cikin kauce wannan umarni akwai nasara. A'a, duk mutumin da ya kauce wa umarnin manzon Allah, to kada ya taɓa sa ran nasara a cikin rayuwarsa. Haka Allah ya gaya wa al'umman manzon Allah, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah a hirɗinsu, kada wata gagarumar fitina ta same su ko kuma azaba mai zafi ta same su. A yaƙin Uhudu abin da ya faru kenan, dan ya zama kowa ya shafa kansa ruwa, ya yi takatsantsan cikin saba umarnin manzo Allah. Domin jagorori na farko sahabban manzo Allah su ne suka samu barin inda annabi ya ajiye su, kuma Allah bai bar hakan ba sai da ya kawo darasi akan haka. Lallai Abu Sufyana a wannan shekara ta huɗu ya yi alkawarin za a haɗu da shi a gurin da yake Badar ce, wato guri ne wanda yake kasuwa ce ake ci. Fa innahu badan qiba'i gazawatu Uhudin, domin shi Abu Sufyana bayan karkarewar yaƙin Uhudu me ya faru? Qala lil muslimina, sai yake wa musulmai barazana, wai yana ganin tunda an sanya sahabban annabi mutum 70 sun yi shahada, kamar yana ganin ya ɗaukansa ko musulmai za su yi rauni, za su karaya, za su sare daga abin da suke aikatawa. Sai ya ce da su, idan kun isa mu haɗu da ku shekara mai zuwa, mau'idana Badar al'am al-muqbil, mun ɗau alƙawari a ina za mu haɗu shekara mai zuwa, mu haɗu a gurin Badar a sake kafsawa. To abin da Abu Sufyana ya faɗa kenan a lokacin. Shi Abu Sufyana bai musulunta ba kamar yadda muke faɗa, domin idan tarihi yayi tarihi aka shiga can cikin lamari, Za a samu lokacin da shi kansa Abu Sufyan ma bayan an gama gabzawa, an gama fafatawa, a shekara ta 8 sai gashi ya ma musulunta. To amma yanzu akwai ragowar shekara 4 kafin mu zo maganar musuluntar Abu Sufyan. Yace da musulmai mu haɗu a filin Badar shekara mai zuwa. Fa ajabahu Rasulu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a to kai ma ba kai rauni ba ballanta namu. Dama Allah ya gaya wa mu'minai ai in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Idan ku musulmai mu'minai kun ga kuna jin zafin ciwo na jikinku ko raunuka da aka yi muku, idan har kuna cewa kuna jin zafin haka, su ma dai makiya addini suna jin zafin haka, amma ku bambancin ku da su kuna da sa ran samun lada da rahamar Allah da gafarar Allah wanda kafirai ba za su samu ba. Haka yake kai musulmi na yanzu, idan a cikin yada addinin Allah da kafa al'amuran addini da kashe lamarin addini kuɗi kana ganin abu ne mai wahala, to a hanyar kafirci, a hanyar shedanci, a hanyar baɗala ana kashe kuɗi ninkin ba ninkin naka, kuma kuɗin ne dai irin naka, kuma abin da ake kashe wanda irin naka ne. Saboda haka abin da ake kiran musulmi kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa wa Abu Sufyana cewa a haɗu din ila zalika zuwa wannan shekara. Wa kana Badar, shi gurin Badar da ake cewa mahalla suƙin, guri ne na kasuwanci, guri ne na kasuwa wanda tuqadu kullu amin littijara, ake kafa wannan kasuwanci na shekara shekara. A gurin Badar ake kulla kasuwancin shekara shekara, wato kaman wata wato kasuwar duniya kenan. Sai shekara shekara ake kulla wannan kasuwanci. Fi sha'abana, a cikin sha'aban yuqimu tijar, yan kasuwa sukan zaunawa a ainihin tun cikin watan sha'abana suke zaunawa su kwana 8 a gurin. Falamma halal ajalu, annabi ya ɗau alƙawari za a haɗu ɗin a Badar, ba za a ji tsoron kafirai ba, ba za a ja da baya ba. To lokacin da lokaci ya cika, wa quraishun majdubun, sai ya zamana quraishawa mutanen Abu Sufyana da shi Abu Sufyana ɗin wato mujdabuna, an saman musu da fari da yunwa da wahala, Allah ya jarrabe su. Kaman za su karaya, sai yake so ya wata hikima ya nuna bai karaya ba. Gashi ko Allah ya jarrabe su da yunwa kafin lokacin ya zo, su shiga tsantsan fari. Lam yatamakkan Abu Sufyan, Abu Sufyan bai samu dama min al-ifa'i, cika alƙawari ba, bi wa'adihi, da alƙawarin da ya cewa za a haɗu. Su kwa Larabawa tun a jahiliya suna wato taka tsantsan a ce sun yi alƙawari sun saba. Wato karya alƙawari mummunan abu ne, ko da a cikin jahiliya, ko da a cikin kafirci. Gashi sun yi alƙawari amma yunwa ta same su da wahala da kuncin rayuwa. To yaƙin ko zai yiwu mutumin da yake bai samu abincin rayuwa ba, yaya za a yi? To Abu Sufyan sai ga ba zai iya cika wannan alƙawari ba. Fa arada an yakhzula almuslimina an al-khuruji, sai yayi wata dabara, wai yana so ya turo wani dan farfaganda ya tsorata musulmai a Madina, ya firgita su da labari na ƙarya na farfagandar yaƙi, saboda kada a ce shi ya ji tsoro, wai dabara zai yi ana. To abin da yake nan yake nufin ya ainihin wato ya khazula, ya tabar da musulmai an al-khuruj, wai kar su fito, kaila yusima, dan kada a yi masa alama bi kulfil wa'ad, da cewa shi ya saba alƙawari. Sai yake so yayi dabara ya noke ya janye, kuma baya son a gane shi ya ji tsoro. To ya akai? Fasta ajara Nu'aym bin Mas'ud, sai ya samu wani balarabe wanda ake kiransa Nu'aym dan Mas'ud, wani mai kaifin baki, mai dabara, mai iya farfaganda, mai iya tsorata mutane a labari. Duk da yake shi ma Nu'aym bin Mas'udin nan annabi zai amfani da shi a nan gaba a yaƙin Ahzabu, amma dai kafin a zo Ahzabu, abin da Abu Sufyan ya so kenan ya ɗau hayar Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i dan ya zamana ya zo ya tsorata musulmai a Madina. Fa ya atiyal Madina, ta wai ya zo Madina, wa yarjifu bima jama'ahu Abu Sufyan, ya zo ya firgita muminai a Madina cewa ai musulmai ku ji tsoron kafirai, ma'ana ku ji tsoron su Abu Sufyan, sun tara dubun dubatar mayaka da kayan fada da kayan yaƙi, ba za ku iya tara su bayan kuma ba a yi hakan ba.
Amma dai an ɗau nauyinsa ne a biya shi ya farfaganda. Kamar yadda kake gani yanzu, farfaganda labarai ita take cin duniya da yaƙi. Ko da ƙasa an ragargaza mata sojojinta, in tana da ƙarfin midiya sai ta nuna ba a kashe mata kowa ba, ba ɓarnar da aka yi mata. Amma ita da ta samu nasara sai ta ɗora a labarai ko a jaridu ko a maganganu, su firgita, su ƙarya, sai ga mutane suna yin rauni akan haka. To wannan tuni Larabawa suna da irin wannan dabara da makida ta yaƙi. Hakan ku aka yi, Abu Sufyana ya ɗauki nauyin a Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i ya zo Madina domin ya firgita, ya kwarmato da abin da wai Abu Sufyana ya yi shiri na kayan yaƙi minal jumu'i, daga haɗuwar kafirai al'azima, ya yi gangan ko mai girma. Faƙadima Nu'aymul Madinata, sai Nu'aymu ɗan Mas'udu ya zo Madina ɗin nan kuma dan ya cika wannan alƙawari, dan ya samu kuɗinsa, dan ya samu sallamarsa daga shugaban mushrikai a wannan lokaci. Wa qala lil muslimina, shi Nu'aymu dan Mas'udu sai ya zo ya samu musulmai a Madina, yake ta ba su labari, ai Abu Sufyana ya tara kayan fada da mayaka, a yanzu ma ba za a samu wasu sarakuna masu ƙarfi a mulki da za su iya tinkara sama a yaƙi ba. Lalle ku ji tsoron Abu Sufyana. Abin da yake gaya musulmai kenan, abin da yake gaya mu'minai shine inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wannan a cikin Suratu Ali Imrana. Ayoyi ne guda biyu, tun daga aya ta 173 zuwa aya ta 174. Yaya nassin nan yake a cikin Suratu Ali Imrana? Abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wannan, ya hakaito abin a cikin Alkur'ani, ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa, su mu'mine ɗin nan su ne waɗanda kafirai suka gaya musu innan nasa. A lokacin ana maganar Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i kenan, cewa ya ce innan nasa qad jama'u lakum, lallai mutane sun yi gangan taron dangi a kanku. Wato innan nasa ɗin nan kafirai, qad jama'u lakum, sun yi gamayya, sun yi haɗin kai, za su zo sun yi taron dangi a kanku. Kamar da yadda kake ganin kafiran duniya da sun tsani ƙasa sai su mata taron dangi, ko kuma su yi mata kutungwila ta ƙarƙashin ƙasa da farfaganda da haɗa su faɗa da raba kawunansu. Duk wannan Alƙur'ani ya riga ya gaya mana, babu wani sabon abu a cikin lamarin rayuwar duniya wanda Alƙur'ani bai yi filla-filla da shi ba, sunnar Manzan Allah ba ta filla-filla da wannan abun ba, sirar manzan Allah ta yi filla-filla cikin irin waɗannan halayya ta al'umma. Saboda haka Nu'aym bin Mas'ud ya ce ai jama'a, kafirai sun tattaru gare ku, fa khashawhum, ina gaya muku ku ji tsoron su, sun fi ƙarfin ku, ba za ku iya karo da su ba. To me ya faru? Mu'mine waɗanda suka imani da Allah, wannan abun fazadahum imanan, wannan cewa wai za a firgita su, su za a yi barazana, ina, wannan abun sai ya ƙara wa muminai imani. Me suka faɗa, ‘yan uwa? Wa ƙalu, su muminai sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ce babban sirri na dafa'i na dukkanin abin da yake baka tsoro, hasbunallahu. Wannan Annabi Ibrahim alayhi salam, lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, ta yi hasbi Allah. Manzan Allah an koya masa hasbi Allah, sahabban manzan Allah sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi sa ya kai musulmi, ya kai musulma, ya kai mumini, ya kai mumina, a da kuke, duk abin da yake firgita ka, yake baka barazana, ka shagalta cikin hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka shagalta cikin faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sau nawa kenan hasbunallahu wa ni'mal wakil? Adadin 450 kenan. Ita ce abin da sirrin Shaykh al-Islam ya lakana mana cikin ta. Duk mutumin da ya shagalta cikin hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah yana amintar da shi daga barazanan masu yi masa barazana, daga tsoratarwar masu tsorata shi. To hasbunallahu ce take wannan magani. Ita sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka faɗa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isar mana, madalla da madogara. Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya mana aya ta gaba: fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai gashi sun dawo wato da ni'ima gagarima daga Allah da falala gagarima, ba abin da ya same su, ko kwarza ne bai same su ba. Sun bi neman yardar Allah kuma sun sami yardar Allah. Daman Allah ma abocin falala mai girma ne. To haka abin ya afko a wannan Badarul Akhira, Wato walam yaltafit alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai wai ga magana farfagandar a Nu'aymu dan Mas'udu al-Ashja'i ba. Annabi ko kallon wannan abun bai ba, saboda a samu ƙarfin zuciya. Haka ake neman jagora. Duk barazanar da za a yi wa jagora, kada ya nuna ya karaya. Jagora ana neman mai juriya, wanda koda ya hango karyewa, kada ya nuna ya karaya, kada ya nuna za a karye, ya dinga nunawa akwai nasara, ya yi kyakkyawan fata. Duk jagora haka ake nema, ba wanda za a zo fagen abu da an fara ya ce ya karaya a sallama ba. A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna mana jagora a musulmi tsayayye, jarumi, mara tsoro, wanda ya ɗara su tunani waɗanda suke bibiya gare shi, kuma ya zama mai shawara a cikin duk abin da zai. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk Allah ya nuna mana haka cikin rayuwarsa. Saboda haka annabi kowai ga wannan farfaganda bai ba, lihazal irjafi, ga wannan kwarmato da aka yi na farfaganda. Me annabi sallallahu alaihi wasallama yayi? Ittikalan ala rabbih, yana mai dogara ne ga ubangijinsa. Bal barire kharaja, annabi ya ce sai mun fita. Duk da an ce sun fito din, shi ba Abu Sufyan bai ma fito din ba, kuma in ma zai fito a nan gaba za mu ji zai yi alkawari ne wai su taru su fito, amma an sun yi kwana ɗaya da fitowarsu ko kwana biyu su zagayo su dawo gida, za dai a kawo labari wai sun fito. Annabi ya ce wannan ba za ta ba mu barazana ba, mu sai mun fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito bi 1500, da sahabbai mutum 500 min ashabihi, daga sahabbansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da zai fita yana barin magajin gari, baya barin gari ba kowa, sai ya sa jagora wanda komai za a yi da izininsa. Annabi ya nuna mana haka saboda musulunci dan jagoranci ne. To wa manzon Allah ya bar wa magajin gari? Wasta khalafa alal Madinati Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wato ba Abdullahi dan Salulu ba, shi Abdullahi dan Salulu ra'asul munafiqina, yana da ɗa shi ma sunansa Abdullahi. Shi Abdullahi dan Abdullahi dan Ubay dan Salul, to shi mumini ne, sahabi ne, masoyin annabi ne, jarumi ne, domin har ma tsare mahaifinsa yayi da yawa annabi wata magana da mahaifinsa yake cewa ya quluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'abdu minha al-azal din. Shi Abdullahi dan Abdullahi dan Ubay dan Salul sai da ya tsare ubansa a bayan gari ya ce sai ka gaya min da kai da annabi waye kaskantacce, ba zan baka sai na fille kanka. Sai da manzo Allah ya ce a ƙyale wannan munafiki. To da annabi sallallahu alaihi wasallama zai bar Madina, kaga a nan akwai wani darasi muhimmi, laifin wani ba shafar wani a cikin wannan. Kaga shi Abdullahi dan Abdullahi dan Ubay dan Salul, shi Abdullahi wato mumini ne, sahabi ne mai gaskiya, amma babansa munafiki ne. Wannan sharrin munafincin babansa bai shafe shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar masa ya zama magajin gari a Madina. A walam yazalu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka fito shi da sahabbai suna tafiya sa'irina, suna tafiya hatta atau Badaran, har sai da suka zo gurin Badar. Falam yajidu biha ahadan, ko ɗaya ba su gani da kafirai ba, daman ƙarya suke. Amma fa gashi fa shi Abu Sufyan ya turo dan farfaganda ce da su annabi ai an taru da yawa akan ku, amma an zo gurin rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya kenan, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. An zo gurin Badar sai gashi ba kowa daga cikin kafirai. Li'anna Aba Sufyana, domin shi Abu Sufyana ashara ala Quraishin, yayi wata inkiya ga Qurayshawa ta dabarun yaƙi, zai tattaro mutane su fito, amma idan sun fito za su yi ɗan waken zagaye su koma gida su gudu. To abin da ya shirya kenan, ya gaya Qurayshawa bil khuruj, wai su fito ala niyyatul ruju'i, amma da niyyar dawowa a gudu, ba'da masirati lailatin, bayan tafiyar dare ɗaya, aw lailataini, ko kuma dare biyu. Zannan yana tsammanin idan yayi wannan gayya ta yaudara ta ƙarya dan ya tsorata musulmai, wai yana tsammani ne anna irjafa Nu'aym bin Mas'ud, wato wannan kwarmato na farfagandar Nu'aym bin Mas'ud yana ganin kaman za ta kai masa abin da ya tunani kenan. Fa yakunul mukhallifuhumul muslimuna, yana jin tsoron kada a ce ya ji tsoro, kada a ce ya warware alkawari, yana so a ce musulmai ne suka ce sun fasa, sun ji tsoro, su kuma su musulmai suka ce ba su fasa ba. Manzo Allah shine jagora, ya ce ba su fasa ba. Kaga tarkonsa da dabararsa bai cimma nasara ba kenan dan uwa. To haka abin ya afku kamar yadda muka faɗa, halayen nan.
Ko a cikin kafirci kafirai ba sa yin su saba alƙawari. Kafiri baya saba alƙawari a jahiliya. Kaga nan Abu Sufyana tsoron kada a jefe shi da shi mayaudari ne, kada ya saba alƙawari, shi yasa yayi wannan dabara. Sai magana ƙarya. Tun a jahiliya kafirai na jahiliya suna tsoron a ce sun yi ƙarya. Sai kuma gashi musulmi mai sallah mai azumi shine za ga yana saba alƙawari kuma yana yin ƙarya. Idan ka ɗauki maganar ƙarya ɗin nan, Abu Sufyana a lokacin da ya je gaban Hirakalu, lokacin da za a tambaye shi akan lamarin manzan Allah, lokacin da wasiƙar manzan Allah ta je wa Hirakalu, ai ya nemo ƴan uwan manzan Allah fatake, har akwai Abu Sufyana da jama'arsa a ciki. Aka ya tsayar da Abu Sufyana, ya sa abokan tafiyar Abu Sufyana su tsaya a bayan Abu Sufyana, shi kuma Abu Sufyana ya kalli wannan sarki, yake wa Abu Sufyana tambaya, yaya yake a cikin ku shi wannan wanda aka aiko shi? Ya faɗi dangin manzan Allah, ya ce shin yana saba alƙawari? Ce ba saba alƙawari. Domin shi Hirakalu ya ce idan Abu Sufyana ya yi ƙarya, to lallai sahabban wani abokan Abu Sufyana a tafiya su ce ƙarya yake yi. To yana jin tsoro kada yi wannan ƙarya. Ashe ƙarya a bar guda ce ko a cikin kafirci kuwa, yaudara a bar guda ce ko a cikin kafirci. To shi za Abu Sufyana ya ka shi sa da yawa yanzu aka samu kafirai a ƙasar kafirai ɗin wanda ba musulunci suke ba, amma in suka ce za su zo lokaci kaza, to wannan lokacin za su zo. Idan suka ce ba za su yi abu ba, sai ga sun ja a baya. In suka samu abin da suka ce an bayyana su makaryata ne ko suna kan kujerar mulki, a dalilin wannan ƙaryar da suka yi ta bayyana, sai ka ji mutum ya ce ya sauka. Haka suke yi.
Ko 'yan siyasa a kan abin da suka campaign
A kansu suke ɗorawa. To amma kaga yanzu abin mamaki, wai karya alkawari ma, ko kuma mutum ya ce zai zo ƙarfe 10, wai sai sha goma da rabi zai zo ko 11, wai an memma da wannan saba alkawari na cika lokaci, sunansa lokacin 'yan Afirka, African time kenan. To ba lokacin musulunci ba ne, musulunci bai yarda da African time ba. Wannan dai shine abin da ake so a kalli izina. Akwai izina da yawa a cikin lamarin wannan abin da ya afka wannan yaƙin Badar na ƙarshe kenan. Saboda haka shi dabara sai tura wa musulmai cewa su suka saba alƙawari ba shi ba. Fasara sai ya to hatta ata Mijinna, manzo Allah sai da ya zo wannan kasuwa ta Mijinna. Daman kasuwanni ne wanda ake cin su shekara-shekara, a zo a baje kolin kayan saye da sayarwa, kuma a baje kolin hudubobi na shekara-shekara, a baje kolin waƙoƙi na jahiliya na shekara-shekara. To wannan kasuwa ta Mijinna annabi ya zo har gurin. Wahiya suqun, ai wata kasuwa ce ma'arufa sananniya, min nahiyatin Marar Zaharan, a ɓangaren Marar Zaharan, wata kasuwa ce mashahuriya a jahiliya. Faƙala liqaumihi inna hadha amu jadabin, wato shi Abu Sufyan ne ya taho har sai da ya zo Mijinna. Abu Sufyan ne ya taho, wanda ya dama ai mun gaya muku ya taho da mutanensa, ya ce bayan kwana ɗaya ko kwana biyu zai koma. Saboda haka hakan ko ya taho da mutanen nasa. Shi Abu Sufyan da ya zo wannan kasuwa sai ya tattara jama'arsa gaba ɗaya wanda suka biyo shi, sai ya ce da su inna hadha amu jadabin, kai jama'a ta ku sani wannan fa shekara shekara ce ta yunwa, shekara ce ta wahala, shekara ce ta talauci, bata kamata mutum kariya yake wannan shekara. Wala yuslihuna, wato yaƙi ba zai inganta gare mu ba, zai kyau ba, illa amu ushibin, lallai bata kamata mu yaƙi a wannan shekara ba, ya kamata mu ɗaga sai an samu shekarar abinci. Farji'u, ya ce a koma gida. To kaga shi ya warware alƙawari. To yaya kuma su sayyidul wujudi da sahabbansa? Sai ce ammal muslimuna, amma musulmai fa aqamu bi Badarin, sai da suka je har inda aka yi wannan alƙawarin, inda aka yi wannan alƙawarin za a haɗu su manzan Allah da sahabbansa 500,000 sun je gurin Badar. La yusharikuhum fi tijaratihi ahad, suka yi kasuwancinsu a gurin, suka samo riba mai yawa. Shine wanqalabu bi ni'matin min Allah kenan. Suka samu riba mai yawa, kuma kafirai su suka ji tsoro, kamar yadda ba su yake cewa sun ji tsoro a ba su ruwan maɗaci.
Su suka ji tsoro, suka ƙi zuwa, suka gudu, amma manzon Allah kan sun zo da shi da jama'arsa. Fanqalabu bi ni'mati min Allah, sai gashi sun koma gida da gagaruman ni'ima daga Allah, wa fadlin, da falala na samun kuɗaɗe na kasuwanci. Aka samu kasuwanci mai riba, shine fadlin kenan. Lam yamsasuhum su'un, ba wani abin da ya same su, ko ƙwarza ne bai same su ba. Wattaba'u, sun bibiyi Ridwan Allah, neman yardar Allah. Daman su sahabbai wato yardar Allah ce a gaban su, wa ridwanu min Allah akbar din ita ce abin neman su. Wallahu zu fadlin, Allah ma abocin falala ne mai girma. To kaji yanda Suratu Ali Imran ta yi bayanin maganan nan na kissanta wannan Badar al-akhirah. Walamma sami'a bidhalika Safwan bin Umayya, lokacin da Safwan dan Umayya ya ji labarin yanda Abu Sufyan ya ce a gudo a dawo gida, su sun riga sun gudu, da shi Safwan dan Umayya ya ji haka, kala li Abi Sufyan, sai ya zo yawa Abu Sufyan tsiye, yake cewa qad wallahi na haituka anta idal qauma, kaga daman na gaya ma a hirɗinka kada kai wa waɗannan jama'a alƙawarin cewa a haɗu, wato musulmai kenan. Yake jan hankalin sai yake cewa daman wallahi na gaya ma kada ka yadda kai alƙawari da mutanen nan, su za su cika alƙawari, gashi yanzu alamar jin tsoro ta bayyana daga gare ka, na gaya ma kada kai wannan alƙawarin, kada kai wannan alƙawarin. Faqad taro, gashi yanzu sun dage, ka je ka yi farfaganda, ka tura na aimu dan a dan Mas'ud Alhaji yi ba su ji tsoro ba, gashi sun fito, kai kuma ka fito ka gudu. To kaga sun nuna ma sun fi ƙarfin ka kenan, gashi sun yi ittira'i, ma'ana sun yi dagewa akan, shine ittira'u alaina. Wara'au, sun ga cewa anna akhlafnahum, yanzu dai ba wasu ne mayaudara ba, ba wasu ne masu saba alƙawari ba, kaga sai mu kenan. Wannan abin da Safwan dan Umayya yake gayawa Abi Sufyan kenan. Wannan hadisi ne wanda Ibn Ishaq ya kawo shi a cikin sira, Ibn Sa'ad ya kawo shi a cikin Tabaqat, Waqidi ya kawo shi a cikin Magazi. To kaji abin da ya afko a wannan ainihin ghazwatu Badr al-akhirah. To karkarewar abin da ya afko a wannan shekara ta huɗu, wanda a darasinmu na can gaba za mu shiga cikin shekara ta biyar ne, saboda ta kawo abubuwa da yawa. Ita shekara ta biyar ɗin manzan Allah a Madina an samu abubuwa na durusu na al'amura da yawa da suka afko. To yake ma wato kulasa, wato takaitaccen abin da ya wakana a wannan shekara ta huɗu shine hawadis. Yace a cikin wannan shekara wulidal Hussein, aka haifi wato shi Hussein jikan manzan Allah. Ko da yake idan ba mu manta ba, a shi wannan mai littafi ya faɗa a cikin shekara ta uku ne aka haifi Sayyidina Hussein. To yaya za a kalli wannan mas'ala cewa idan an ce a cikin shekara ta huɗu aka haifi Sayyidina Husaini dan Sayyidina Aliyu dan Sayyida Fadima, da malam ya sake maimaitawa a nan? To mas'alar makharaj, mafita a nan, wala Allah yana nufin a shekara ta uku aka haifi Sayyidina Hassan, a shekara ta huɗu aka haifi Sayyidina Husaini. Daman tsiron su ba yawa, ba wai yan biyu ba ne, yawa ba wai yan biyu ba ne. Hassan da Husaini ƴaƴan Sayyidina Aliyu, ƴaƴan Sayyida Fadima, ba wai ƴan biyu ba ne da ake kallon kamar tau'amai ne, ba ƴan biyu ba ne, ɗaya ya girma ɗaya da shekara guda. Ina fata fahimci wannan. Yawa, amma akwai fa karatu a nan, akwai karatu mai faɗi kuma muna da lokaci. A nan malam mafita da za a samu cewa an haifi Sayyidina Hassan a shekara ta uku, an haifi Sayyidina Husaini a shekara ta huɗu, kaga mas'ala ta fito kenan. Sannan mas'ala ta gaba kira ne ga al'ummar musulmai. Ko da cewa 'ya'yan nan na manzan Allah, ma'ana jikokin nan nasa wanda zuri'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka wanzu ta cikin tsatson Sayyidina Aliyu, ta cikin tsatson Sayyida Fadima. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk 'ya'yan da 'ya mace ta haifa bayan an aurar da ita, aka aurar da ita a wani gida, ta haifi 'ya'ya, to 'ya'yan na wancan gidan da aka aure ta ne, amma banda 'ya'yan Sayyida Fadima, su 'ya'yana ne. Shi za ka ji ana sibiɗi Rasulullahi ware hanati. Ai akwai hadisi ko? Wato sibiɗi Rasulullahi ware hanati, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Hassan da Hussein wa da kane ne, ba 'yan biyu ba ne.
To amma saboda tsantsar ƙaunanmu da Ahlul Baiti Rasulullah, wanda wai sai yanzu ake so a koya mutanen mu ƙaunar sharifai, bayan saboda tsantsar ƙaunar da malamai suka dasa mana ta Ahlul Baiti Rasulullah, idan aka haifa mutum yan biyu, ya halatta ka sa wa ɗaya Umaru, ya halatta ka sa wa ɗaya Shu'aibu. Amma mu kama ƙasar Hausa, saboda musulunci ya zo ya rina mu, da an haifa ma yan biyu, ko ka sa musu wani suna daban, ba ruwanmu, ba ruwanmu, sunansu Hassan da Husaini, jikokin Annabi ne. Ko da an kai ma karatun cewa kai ya halatta ka canja, mun san ya halattan ka canja, amma saboda ƙaunanmu ga Ahlul Bait Rasulullah.
Ma mata ne Hassana.
In ma mata ne Hassana da Husaina, in mace da miji ne Hassan da Husaina, haka ake kiransu. Saboda me? Saboda sunan jikokin manzan Allah ne, nan neman albarka. Kai yanzu kawai ka samu wata fatawa ka iya canjawa, ka samu canja albarkar ce baka nema, albarkar Hassan da Husainin ce baka so, har ka gano wani abu ka iya wai canjawa, kawai ka samu Hassan da Husaini a wuce wajen. Yawwa, dan ai ba ma yan bi kawai Hassan da Husaini suke, sunan jikokin manzo Allah ne. Haka a cikin gidajenmu za ka samu Fadima, za ka samu Aliyu. Nan kuma wata guduma ce a wani ɓangare da suke sa sabuwar rigar koya mutane wai ƙaunar sharifai a yanzu. Ai tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi. Wa za ku nuna ƙaunar sharifai a yanzu? Bayan duk gidajenmu ga Fadima nan, bayan duk gidajenmu ga Aliyu nan, bayan duk gidajenmu ga Hassan nan, ga Husaini nan. Kai ya halatta ma idan aka haifa ma yaro ko mufuradi ne ka sa masa Hassan ɗin. In aka haifa ma yaro ko mufuradi ne, ɗaya ne tilo, ka sa masa Husaini. Na ba ta karatu ne ya fito. Dukan ai ɓangare biyu ne ai. Akwai waɗanda suna da kishin kishin ɗin ƙin sharifai ne, sai suke ba da fatawar kawai an haifa ma yan biyu ma ba sai ka sa Hassan da Husaini ba, mun gano ka munafiki ne kai.
No.
Haka suke ba da fatawa, ai ba sai ka sa Hassan da Husaini, ya halatta ka, eh mun san ya halatta, ai an san da wuyan buri. Me Hassan da Husaini suka yi maka? Kai makiyin sharifai? Kai kuma wanda kake so ka nuna iya ya Husaini ya Husaini, me Hassan ya ma? Ai kullum faɗa kawai da muke kenan, da ake jan matasa da sunan maturruka na maulidi. Kaji matashi madihi ya tashi ba wanda yake ta yabo sai Fadima, Fadima, Fadima ko Husaini, Husaini. To nan ma ka gyara, sai ka hada da sabon Annabi. In an haifa ma 'ya'ya biyu, sa Hassan da Husaini, shikenan, Allah ya musu albarka. In an haifa ma ɗaya, farko ka sa Muhammadu, kuma Muhammad ɗin ka sa Muhammadul Amin, dan shine lakabin farko. Billahi azim, wannan sunan Muhammadul Amin. Amma ba lalle ba ne dole sai ka sa, amma dai ana gaya ma ne. Idan ka sa Muhammadul Amin ko irin su Muhammad Ahmad, ko Muhammadul Bashir ko Muhammadul Mustafa misali, to daga nan sai mu ji sahabban Annabi sun biyo baya a 'ya'yanka. Irin su sayyidina, sunan Sayyidina Abubakar ne, su Sayyidina Umar ne, su Sayyidina Usman ne, su Sayyidina Aliyu ne. A cikin 'ya'yanka mata a ji irin su Sayyida Khadija ka mayar da ita, a ji ka mayar da irin su Sayyida Aisha. Ai akwai waɗanda zafin inda suka zarme da Ahlul Bait, su kuma ko Aisha ba sa sawa. Ai nan ma rami ne. To so ake ka hada duka, fa maliya illa Ahmadun wa sahabuhu wa zalika kanzun la yazalu wa yanqari. Wannan abin da muke faɗa ita ce mafita. Ka so Annabi da sahabbansa da ahli baitihi. Yawa, ka sa wani ba zai sa fa Sayyidina Abubakar ba. Wani ɓangare fa muke magana akai. Wani ba zai sa sunan Sayyidina Abubakar a gidansa ba. Wani baya sa sunan Sayyida Aisha a gidansa. Wannan ɗaya ɓangare ne. Ɗayan kuma ko ƴan biyun aka haifa masa, shi kuma ba zai sa Hassan da Husainin ba, shi kuma ɗaya ɓangaren. To mu kaga wala yaku ishirin dina hazu muhibbuna. Mu matattarar ai hari ce shukran labara, ba wai ni nan ko mu iya nan muke magana ba. Maganan mazhabin shugabanninmu. Sa sunan manzan Allah, sa sunan sahabban manzan Allah, sa sunan jikokin manzan Allah. Ita ce mafita. An ba haka ba za ka faɗa rami mai gaba dubu. Allah ya kare mu. Yawwa, to shi sai na Husaini a shekara ta 4 aka yabe shi, dan Aliyu. Wa fihi tuwaffiyat Zainab bint Khuzaima. A cikin wannan shekara ta 4 sai da Zainab ɗar Khuzaima, Ummul mu'minina, wadda ake kiranta Ummul mu'minina, matar manzan Allah ce. A shekara ta rasu a shekara ta 4. Wa fihi, a cikin shekara ta 4 dai manzan Allah a Madina, tuwafiya Abu Salama.
Abu Salama ya rasu, mijin Ummi Salama, matar manzan Allah, bayan ta gama idda. Domin lokacin da Abu Salama ya shahada, aka kawo maganar wafatinsa, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni musibati hadha wa akhlifni khairan minha. Dama annabi ya ce duk wanda musiba ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ai nassi ne na Allah ma annabi ya kararar, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Me ya ce? Wa Bashir sabirin, ka baiwa masu haƙuri bishara. Su waye masu haƙuri? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda idan musiba ta same su mu'minai, aikin su abin da suke faɗa inna lillahi, dama mu daga Allah muke, dama mu na Allah ne, wa inna ilaihi. Ka san wasu na cewa inna ilaihi ra, ba daidai ba ne, ba alif da lanja a bayan ra. Wa inna ilaihi ra, ko malam, wa inna ilaihi ra, wa inna ilaihi raji'un. Tana faɗar haka, amma ita abin da take ta tunani, ita sai da Ummi Salama abin da take ta tunani cewa to ya za a yi irin wannan sahabi na manzan Allah mai daraja mai matsayi, shin za ta samu wanda ya fi wannan sahabi na manzan Allah? Ita abin da take magana kenan. Ta ku samu wanda ya fi Abu Salama sahabin annabi. To tunda ta faɗi lakanin da Allah ya faɗa, lakanin da manzan Allah ya faɗa, bari a nuna mata wannan magani mai ci ne. Tana gama iddar manzan Allah ya ce zai aure ta. Wa yake magana kuma? Abu Salama ana Rasulullahi Muhammadu khairul khalqi la kasani min malak.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya aure ta. Kaga abin da aka gaya mata ta yi amfani da shi, kuma Allah ya cika alƙawarin da ya ce zai yi. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. To a wannan shekara Abu Salama ya rasu. Wato shi Abu Salama, Allah kare da gare shi, dan amma ne na manzo Allah da kuma dan uwansa na shayarwa ne. Wa awwalu man hajara ila al-Habasha, kuma shine ma farkon a tarihi wanda ya hijira zuwa Habasha. Wa fihi, har yanzu dai abubuwan da suka afku a cikin shekara ta hudun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, abubuwan da suka afku a cikin shekara ta hudun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, me ya faru a cikin wannan shekara ne? Tazawwaja alaihi salam Umma Salama din ku. Ai kaga an kawo magana ga wafatin wancan, ga kuma aurenta. A ciki ne annabi ya aure ta, ita Ummi Salama, wato sunanta Hinda zauja Abi Salama, sunanta Hindu yar Abi Salama, ba da wafati, bayan wafatinsa. To wannan shine abubuwan da suka afko a cikin shekara ta huɗu. Yau muka dora a cikin wannan karatu da ake bayan wato hutun littafin. Shi littafin ne ya hutu, ba muka yi hutu ba, an gane yayi. Bayan hutun littafin da watan Rabiul Awwal ya shiga, amma kullum a cikin lamarin manzo Allah a'udu ila shuguli ne wa shuguliya shugulu, ina komawa zuwa shagalina, shagalina kwa shagali ne na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, ina gani duk da dai ba lokacin ne cin mana ba, duk da muna karatun nan na sauke Qur'ani na al'ada, an fito da Alqur'anin aiko, amma ba fito da shi ba, fito da shi karatu duka ya dawo full, a dawo da shi za a yi wannan sauka yanzu nan. Eh, abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Allah na'am ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gwargwadon ƙarfin imanin kan kai ɗaya ma an ta ci shikenan. Eh, a'a, ai tambaya kai adadi nace, ban san adadin da ake ba, gwargwadon imanin ka. Yawwa, ala gaba ta mala. Ai ita aya shi sirri da ake ja ya danganta da imanin ka. Wani sai ya 100,000 ya ga shiru, wani ya ɗaya. Ba mun faɗa kan bismillahir rahmanir rahim muke tarifinta ba, da ya ta Annabi Sulaiman ya mallaki komai ba. Bilkisu da mulkinta da komai, abin da aka rubuta mata innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kafa ɗaya. Amma kai ba mu zaka yin kafa 1000 ma ka ga shiru. Daga gare ka ne, ba daga ayar ba. Kaman biro ne, biro dai da ka sani, in ka je kasuwa za ka saye shi, da wanda za a sayo wa minista biro da wanda za a sayo wa mai malti na zanen hula, duk farashi ɗaya ne. Da Allah na minista ba rubuce-rubuce da yawa za a yi da shi ba, In ya sama cek ba yanzu sai ya ma aiki ba da biro ƙwaya ɗaya ka kuɗince, to haka yake. Amma idan ka ce kana so ka ɗau wani adadi, kana so ka ɗau wani adadi saboda sirri, to sai ka ɗau mara ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara. A shi ne ƙarshen lissafi. Ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara, ba wani abin da ya wuce nan. Wani zai ce in dubu ne ba, in dubu ma kai ɗaya kai, dubu a gidan ɗaya take, miliyan ma a gidan ɗaya take, biliyan ma a gidan ɗaya take. Yawwa, wala Allah bai gane abin da ake nufi ba. In ka ja abu kafa dubu kamar ɗaya ka ja ne, lissafin gidan ahadiyya ne. Yawwa, ya danganta. In kuma ka ja 313, ai kana cewa in baka san adadi ba ka ja 313. Duk abin da ka ja shi kafa 313 ai gidan bakwai ne, bakwai ce, ko ba fahimta ba? Yawwa, saboda haka ya danganta. Alaga wata malam mai neman lakani. Eh, inna lillahi, wato ta daga ji, wato wala Allah ko yana cikin wannan lamarin da ya mina ko saboda haka sai ka ja gwargwadon yadda zaka iya. In gidan bakwai zaka ja, in ka ja abu 100,000 da 20,000 da 4,000, bakwai ce, da bakwai kake magana. In ka ja abu 313 da bakwai kai magana, ya danganta. An gane yayi? Yawwa, amin amin. Saboda haka ku masu saurare dai kuma kun ji, wanda suke buƙata taɓa ma kan lambar waya saboda harkar audios da ake tare da su, ka iya taɓa ma kan lambar waya 07036 23 27 21. Akwai sauran lokaci. Akwai ɗan uwanmu, na so in yi mantuwa wallahi, Malam Ubala da muke karatu a nan a Gawuna yake. Ran Asabar da ran Juma'a ta wuce mun yi karatu da shi a nan. A nan daidai nan ya zauna Malam Ubale, a daidai nan ya zauna rana ce. Shi ke zuwa cikin taron mai ke hotunan nan, shi ne ya rasu. Saboda haka muna ba da fida'i Fatiha ɗaya, ƙulhuwallah 11, salatu fati 10, Allah ya masa rama. Ran Asabar yau kwanansa 6 da rasuwa. Da shi muke wazifa, da shi muke wannan harkatu. Kuma ba yaro ba ne, magidanci ne, babban mutum ne. Allah ya saka kabarinsa alfarman manzo Allah. Fatiha ɗaya, ƙulhuwallah 11, salatu fati 10. Kuma muna umarta duk waɗanda ma suka ji karatun nan a duk duniya, inda kana jin yaran mu na Hausa, ka ja Fatiha ɗaya, ƙulhuwallah 11, salatu fati 10, hadiya na fida'i ga ruhin Malam Ubale. Eh, Allah ya masa rahama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Fatiha ɗaya, ƙul wallahu 11, salatu fati 10. An Jamilu. Sannu ma Jamilu. Yawa, sannu ma Jamilu.
An kabiran diyana. Wallahi ba damuwa. Yana cikin buɗin ba. Ba matsala.